Ka kori mai gaskiya, ka kawo maƙaryaci akan kuɗi. Ka kori mai gaskiya, ka kawo maƙaryaci akan kuɗi. Ka kashe mutum, ka wulaƙanta shi akan kuɗi. Ka yi wa wani ƙazafi, ka jefa shi a cikin haɗari akan kuɗi. Ka tona wani asiri, ya baka amana akan kuɗi. Ka ƙasƙantar da wani, ka yaudare shi akan kuɗi. Ka ci zarafin iyayenka akan kuɗi. Ka ci zarafin matanka akan kuɗi. Ka ci zarafin al'ummar da suka yarda da kai akan kuɗi. Wai baka tunanin da cewa kuɗi mata'ul hurur ne? Baka tunanin abin duniya mata'ul hurur ne? Baka tunanin cewa duk abin da aka samu a duniya nan ake barin shi? Ka manta da cewa duk wanda ya kaskantar da wani sai Allah ya kaskantar da shi? Ka manta da cewa duk wanda ya wulaƙanta wani Allah ba zai bar shi ba? Ka manta da cewa akwai ranar yawma tubul sara'if? Ka manta da cewa duk abin da ka samu ba zai taɓa gina jikinka da albarka ba in dai ba ta hanyar arziki ba ne ba? Wallahi ka kwana da shiri. Duk wanda al'umma suka bashi amana ya ci, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Haka duk wanda ya ɗauki amana ya baka, kai amana ko ta ‘'ya'yanka ce Allah ya baka ka ci, wallahi Allah ba zai barka ba. Ya kamata a ce mu gane haƙƙin Allah, mu gane kuma haƙƙin ɗan adam akan wanda yake tarayya da shi. Duk wanda ya ci haƙƙin wani Allah baya bari. Haka duk wanda ya jefa wani a cikin damuwa Allah ba zai taɓa barin shi ba. Muna roƙo wa Allah cewa duk waɗanda suka yi sanadiyyar shiga damuwar wani, Allah ka ganar da su, in ba masu ganewa ba ne Allah ga sunan ga ka, duk yanda ka ga dama Allah ka yi da su. Mu mun barka da su, mu ba wani wanda za mu iya ɗagawa yatsa akan yayi mana wani abu na ƙazafi ko na tozarci ko na cin mutunci ko na wani abu. Duk wanda yake ganin ya isa, to ga shi ga Ubangiji nan. Mu mun barka da shi, mun barka da shi ya Allah, duk abin da ka ga dama ka yi masa. In mai shiryuwa ne ya Ubangiji Allah ka shirye shi. Muna roƙon Allah ka zaunar da mu lafiya, ka tsare mu daga bin abin da ba zai taɓa amfanar da mu ba a nan gidan duniya da gidan lahira. Assalamu alaikum.